To jama'a, sunana Aliyu Muhammad. Masu kallo, kamar yadda aka saba, gani tare da Autan Ebiyat, dan dambe daga ɓangaren Gurmada, wanda zai fafata dambe da ɗan Aliyun ɗan Shago daga ɓangaren Jamus ranar Ladi, dambe na naira 200,000. Za mu ji daga bakin Autan Ebiyat, da cewa dai daga jiya, daga ji na ce ɗan Aliyun ɗan Shago, na ga gabansa ya faɗi dam. Na ji gaban ka ya faɗi, Autan Ebiyat. Na ko iya kallon kyamara ba ka yi, ka kalli kyamara mana.
To in ce ma kyamara ne.
Eh, ka ce wa kyamara baka jin tsoron ɗan Aliyu. Eh, na yi daga ji na ce ɗan Aliyu, sai na ji gaban ka, ina daga nan ina jin gaban ka yana dam dam dam.
Gaskiya ne.
A wata ɗabiyar kana dambe na naira 200,000 kai ɗan Aliyu ranar Ladi. Me za ka ce wa masu kallo?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. An kallo masu kallon mu, Gurma da Kudu Jamus.
Eh, ka ɗaga murya saboda masu kallo su ji me kake cewa.
Ina ma kowa fata da kare. Dan na da ɗan Aliyu ba yau za a fara ba, ko kuma ba yanzu za a fara ba. Ɗan Ali ya san waye ta biyar.
Autan Ebiyar ma ya san waye ɗan Ali ko?
Ni ban san waye ɗan Ali ba.
A'a.
A to
Dan Ali ya san Autan Ebiyar, amma ɗan Ali, Autan Ebiyar bai san waye ɗan Ali ba?
Ni ban san waye ɗan Ali ba.
To tun da haka ne, nawa da nawa kuke da shi?
To kai ma ka sani, ba sai na haɗi ba.
A sai ka faɗa, ni ba zan sani.
To ni dai na san na mai kisa biyu, kuma ka san kowace kisa ce wanda
Shi kuma nawa yi maka?
Ni bai mun wata batun da kaɓe min ƙawaya, kuma sai da ya zanga dama. Ni ban taɓa mai kisa wadda ta zanga dama. Abin da ka sani ne. Na mai kisa biyu, kuma ko ai idan bai ba kisa, ka san dole a ɗari dole korewa shi sai ya yi ta. To kaga ko ni ban san waye shi ba, tunda ba bai taɓa korata ba.
Yanzu wannan dambe wannan dambe da aka samu ranar Ladi, dambe ne naira 200,000 kai da shi.
Kuma ni buge shi ne kore shi
Eh, na san 200,000 a watan yabba ba nan bace. Ya kake kallon wasan?
To ba abin da cewa ga wasa, dai Allah ba ma da wasa. Don ka san kana taka Allah na tashi. Don ba dambe kamar mace mai ciki ne, ba a sa abin da za a yi wa ba. Amma ina wata Allah ba nasara gare shi.
Kun taɓa yin damben kuɗi?
Sali? Eh, na buge shi dan min 100,000 na.
A nan jihar Nasarawa? To gashi wannan da naira 200,000 ne ma an ƙara samu ku.
Kuma yalla ya sako yanzu ƙara buge zai.
A to me yasa kake da ƙwarin gwiwa haka?
A ni ina da shi ne gare shi ko da yaushe.
Eh, wasu za su ce wai
Dan ni a dambe ban taɓa kawo ɗan alima a ciki waɗanda za su buge ni ba don ƙaddara Allah ba.
To wa kake tsoro tunda ba ka ɗan Aliyu, wa kake tsoro?
Ba ɗan dambe.
Eh.
Ka taɓa ji ko ka taɓa gani? A ɗan dambe wanda
Jamawa sun ce wai jamawa a daga ta a watan yan biyar. Wai jamawa sun ce wai baka tashi zuwa jihar Kano ba sai da ka ga Ramadan ina injuri, sannan sai sadab sadab aka ka tafi jihar Kano.
Wai ni ma haka na ji suna cewa ni ban ma san da raunin shi ba. Ai kuma shi ma akan ya san da akan shi ne.
Eh, to ai
Don da na je babu shi, da na je babu shi sai da na musu kisa biyu.
Eh.
Dambe na uku kisa biyu, sai da na buge mutum biyu.
Eh.
Don su san dai na shigo ne ko shi ko wani dole.
Ai Abinda jama'a suka ce, sun ce ai jin Ramadan ba shi da lafiya ne sannan ka lallaba, wai kad dai a cewa baka je wasu, wai me yasa?
Ba wannan.
Wai me yasa Ramadan ya kai shekara nawa a Kano ba da lafiya, kai yana lafiya lau, baka je jihar Kano ba, an tura ma kuɗi ma ka ki ka je, sai da ka ji Ramadan ba shi da lafiya sannan ka sada sada kan lallaba jihar Kano?
Ni waye tura min kuɗi a Kano?
A Kano? An ce an tuttura ma kuɗi.
Waye shi?
A ya za
A ai to ai kuma tunda an faɗa ma an tura min kuɗi, yana ya faɗa ma wanda ya tura min kuɗi.
Yanzu ko ba a tura ma kuɗi ba, ba za ka je ka nemi fansan a wajen Ramadan?
A'a, ya zan to shi nan an samu da dambe, ka sani ai sati biyu ana samu da 200,000 ya ki zuwa.
Eh.
To ni a banza ya ɗauki jikina an kai kaina inda yake gidan shi ne ko?
Eh, okay, Kana tsoron ka je
Ya zo nan mana. A duk yan wani wanda ya shigo na ya waɗi. Dukkan su waye shigo nan ban buge shi ba.
Kana tsoron ka je gidansa kenan?
A'a.
Eh.
Inda yake sai an jaro mai, naje Kano, a nan na tashi na je Kano.
Eh.
Sai da muka yi kwana uku ana haɗa mu dambe bai yi ba.
Eh.
A banza ɗaya rana ya tuɓe ko gari bai kai ba zai kama ni.
Eh.
An yan wani suka ce ba zai mana ce ne sai na yi waɗuwa, ba wani abu ne ko na waɗi ba yana ware waɗuwa nan shi ba.
Eh.
Kuma damben ko duka ba rama bai buge ni. Don an jaro mai.
Baka rama duka ba.
To ni ya zo nan mana, yan gaskiya ne. Ai nan sati uku aka sati biyu ana samun damben 200,000, 200,000, Allah ya tuwa wanda ka buge damben kasuwa a banza ma babu ko naira, ka zo ka buge 200,000 ma ai karuwa ne kai ko ba? To kuma ya ki zuwa, ni sai in ɗauki jikina in kai kaina, ni ban san abin da nake yi ba.
A to kenan magana da ta tabbata kenan sai da ka ji ba shi da lafiya.
A ni wallahi ban san da rashin lafiyar shi ba. Na ai wannan shigar ya zan dole don na zan ba shigowa nan zai ba, eh ina nan. To kaga dole ne tunda yana neman wasa dole sai na ji.
Shi din ka bi ko kuma dai kawai taka taka?
A ni ka wallahi shi ne na ji, kuma da na ji na cimma bai da lafiya kwana na uku na wuce.
To yanzu kenan kana jiran Ramadan ya samu lafiya kenan.
A ni ana neman Allah ya baya lafiya. Don ka san ni ba wanda ya min ba rama ba.
Zaka je shi, zaka bi shi jihar Kano ko kuma zaka bi shi?
A dole. Ya shirya dai Allah dai baya lafiya ne nake so.
Wato na fahimce ka dai a wata biyar kisan nan Da Ramadan ya maka ta tsaya maka garai.
A dole ta tsaya min, tunda yaro irin wannan ya bai wanda yake dan zama wuri ɗaya ne, dan tashi wuri ɗaya, ya buge ni barawa ba yau ya zama wani abu. Ni ne ba wata yabbiyan ne.
A arewa.
A arewa ba wanda bai da nan ba.
A arewa.
To kuma
Akwai wanda ya kashe ya buge ka baka rama ba irin Ramadan?
Ba ka ba ko ɗaya.
Duka arewa?
To waye ne arewa buge ni ba rama?
A tambaya nake maka, ai ni ban sani ba.
To ai to ni ban san da shi ba, babu shi.
Akwai wanda ya buge ka baka rama ba.
Ni Alison nake ma Allah ya haɗo da kai, ni ban ji daɗin wallahi wannan abin nan rashin lafiyar nan na Ramadan nan. Ni a wannan shekaran ba sai tsallake shekaran gaban buge ba. Allah. To duk ɗan uwan shi ba wanda bai da nan ba. Waye ne ban buge ba, babu shi.
Yanzu Ramadan yana ciwon hannu. Yanzu ban da Ramadan, wa kake da haushinsa kake so ta haɗa ku da shi a Jamus ko kudu?
Allah ba shi lafiya. To wa nake da haushin shi a kudu?
A ai ban san nan, ni ba buga dan ba nake ba, ai ban san.
To ni ban da haushin kowa, don duk wayannan babu, duk wanda ya buge ka kan rama ko ka buge shi ya rama, ai baka da haushin shi. Wanda ba o bai ka bashi baka bai bashi. Ni dai ba matsala ta wanda ya buge ni ba rama ba.
Kawai Shi kadai Ramadan ya buge baka rama ba.
Shine kawai matsala ta, yawwa. Shine kawai matsala ta. Shine kawai matsala ta. Amma ni ban da wata matsala da kowa ye. To su waye ne suna cewa alasar mene ne? Nace ni alasar ba kowa ba ne wurina, wanda nawa kisa biyu. To wani baki wani dibin mi zan mai. Babu, shine ke nema na yanzu, na san ba ni ke neman shi, shine ke nema na.
Alasan kisa nawa ya maka?
Ya mun ɗaya na mai biyu. Biyu muke.
Eh. Amma ya ce wancan lokacin yana yaro ne ka buge.
Yana yaro, to ni ko lokaci na tsoro ko. A tambaya nake
Da kai da Alasan wa ya riga fara dambe?
A to ni sai ta ka tambaya, tunda ya ce lokaci yana yaro na buge shi. Ka ko ni ko lokacin ko da yazo yana tsoro.
Ai shi ne ce da kai da shi wa ya riga fara.
A to ni na sani tunda ni ya yana ni wa ya ce wa shi ko da na buge shi yana yaro. To ka kenan lokacin da ya yi to ya ce min ina yi ina babba yana yaro na buge shi ko. To anan maraba ko da yazo.
Autan yan biyar. Wai shekarar ka nawa ma kana da fara wannan wasan ne?
Ni Allah yanzu Ali ban ya ƙirga ma.
Ba san shekara nawa da fara wasan ba? Kana ga zaka shekara 10 ko sama da haka?
Gaskiya zan kai 10.
Wai mutane suna cewa wai salon damben autan yan biyar shine farmaki. Daga an taka za ka yi farmaki.
In to Ali ya waɗi ko waɗi ko mu waɗi ko waɗi ne. Me ya amfani da me ba kisa? Kuma ya amfani wahalar banza babu. Ai ga ran zan faɗi in faɗi da ƙarfi na, kuma zan buge in buge da ƙarfi ni ina in zai dambe ina wata Allah. Allah ya ba nasara tun da sauran ƙarfi na, ko kuma Allah zai ba mu wani abokin nema na nasara gare ni, Allah ba ya to yana da sauran ƙarfi na. Don ni na ummaci ni ban fata ma idan bai aka turmi uku ba a kisa ba. A gani a zan wai na gaji na galabaita a dawo da baya can ƙarshe in haɗi. Ko kuma
An ga kun yi dambe da dogon Messi ranar Ladin ta gabata. An ga wai mutane sun ce wai an ga ka taka wayar lantarki. Wai me ya faru a dambe ne? An ji wai da aka ce a dawo ka ce ka je ka samu gurin maɗan kana ce a Allah su zo su ba dogon Messi haƙuri. A kwance hannu kar a koma. Da gaske Eh.
Ni wai? Ni?
Eh.
To waye ya ce ya rauni a cikin mu?
A ba wani wai
A yanzu shi dogon Messi ya ce ya rauni a hannu. Kuma shi da ya rauni ni ka ba da haƙuri.
Dan saurara ka aka ce wai ka ce ka ba da haƙuri ka ce.
Ya za a yi?
Ya dan samo ka daga sai
Ni ba dan nan men da nake cewa wai Waye shi?
ya samo ka ko bai samo ka ba? Dogon Messi.
A'a, ni ba da nan masa wanda ke samu na ko wurin malami ka je in dai gaskiya zai baka ba ni zai baka ba. Malamin da zai baka gaskiya to ba ni zai baka ba.
To me zai baka?
Zai ce ma in dai gaskiya kana son gaskiya ka samu wai ka ce zaka bugi to ba ta yadda bane. Eh dai gaje ka samu wani gurin ma Eh, ni ina da shi ne don ban da bakin iyaye.
da me yasa kake da wannan tabbacin?
Ina da addu'a iyaye, ka gane ai. Ina da zaman lafiya da iyaye na, ka gane?
Suna da addu'a iyaye.
Ina da zaman lafiya da iyaye na. Kuma ina nema in samu in nemi kuma abin da Allah zai bani in ba su. To ka ku ban da fargaba ga wani namiji ko wani aba da Allah.
Autan yan biyar. Akwai kisan da Dogon Messi yau garkuwan Cindo. An ce kisan nan ta taba muku zuciya.
Ta taba mana zuciya, amma bayan kisan na tana mai kisa huɗu, dan huɗu kisa huɗu. Yanzu kisa huɗu ne mai.
A ya ce kisa uku.
Ba ko ɗaya ba.
Ya ce kisa uku kai masa.
To, Jira mana.
Ya ce uku kuke da shi.
Nan garin na mai biyu.
Ya ce sai Kano.
Kano na mai ɗaya, Katsina na mai ɗaya dan min 100,000 wannan ba ma da daɗewa ba. To nawa kenan?
To shi dai uku ya ce, kai kuma ka ce huɗu. Yanzu naka ne.
Ko jiya kowa ko shekaran jiya kowa na gare da aka haɗa masa aka mai huɗu ya kare ta ni.
Eh, yanzu huɗu kuke da shi ba ko ɗaya.
4-0 muke. Ka ce ya samu Haba da
Eh, to amma yanzu wannan kisan da yau garkwancin da tana nan a zuciyanku cewa za ku rama irinta. Saboda an ce har yanzu ba ku rama masa irinta ba.
A to ai ka san me? A ni a kisa da yawa garkuwa wadda ne mai tayi tunda Kano duka ɗaya ne mai. Katsina duka ɗaya ne mai. Kaga duk wayannan ai kisa nawa wacce kisa ta yawa garkuwa.
Duk wanda Kano da buge sai da aka ɗauke shi. Katsina na buge sai da aka ɗauke shi. Garkuwa da kanshi kuma ya rama. Bayan mai wannan kuma garkuwa ya rama da kanshi. To haushi me muke ji gare shi?
Yanzu ba ku da haushin kowa a Jamus?
A mu ba mu to ai dama matsalar mu a buge babban mu ba mu rama ba, bai rama ba. To garkuwa duk yaran da suka buge shi ya rama.
An ji yaran nan na Jamawa suna harin Dogo Mai Takwasara. Dogo Mai Takwasara babba ne a gare ku. Kuna jin zafin wannan abu?
Gaskiya ne. Kasan mi ai da dama ana da wannan, don kasan da mu biyu, mutum biyu ne za a taɓa mana yanzu da halin da ake ciki. Mutum biyu za a taɓa mana waɗanda dole sai mun nuna mun nuna an taɓe mu. Duk wanda ya taɓe garkuwa ko ya taɓe Mai Takwasara, kasan wannan ya taɓe mu dole. Dole ne mu ma sai mun nuna namu a ban gare shi.
Namu da ku koma jin.
Yawwa. To dambe ne, kasan ba abin da babu da bai kasancewa.
Yanzu ba abin da ka san. Yanzu Dogon Messi, ko in ce dan Alin dan Shago, dan manka da shi ranar Ladi wanda za a fafata da ₦100,000, me za ka ga Gurmaɗa? Mun za mu kulle da shi.
To kullum ɗaya na makwa fata alkhairi. Kuma kowa huta kwa ji daɗin sa dai da Allah, in Allah sai ya da Allah da zan buge shi. Da dan Qur'anin manzon Allah. Dan kasan ɗan adam bai isa ya ce wai abu kaza zai faru ba, ba ya sa Allah.
Yanzu kuna 2-1. Yanzu ranar Ladi kana nufin za ta zama 3-1 kenan?
Zan mai uku insha Allah.
Ko kuma ta zama uku, ko kuma ta zama Ta zama 2-2.
2-2.
Eh.
To gaskiya Allah ba abin da bai iya ba. Ba abin da ya gagari Allah. Shine kawai.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattaunawa ta mu kenan da Autan 'Yar Biyar, ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa, wanda za su fafata dambe na ₦200,000, damben mai girma gwamnan jihar Nasarawa Injiniya AA Sule, a gidan damben Idris Ɓanɓarewa da ke Maraban Nyanya. Masu kallo, assalamu alaikum. Za mu iya cewa sai kun zo a ranar Ladi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.